Ruɗin Duniya, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar alƙiyama. Littafin Ruɗin Duniya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Arab ta dungure mishi kai da cewa, "Dan nema har kayi shiru? Allah ba dan ma kai babana bane ko yau ma da zan zane maka duwawu." A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Ai kuwa sai dariya suke har da na fito da dai bai fita ba, zama yayi. Daga baya ne ya fita zuwa sallan isha'i tun da an kira. Bayan ya dawo lokacin su ma sun yi nasu sallan, suna cikin maganar tafiya Arab ɗin zuwa ƙasar waje shine ya shigo. Dole Firdausi ta bar maganar ta zuba mishi abinci. Su ma ta zuba musu a plate ɗaya da Arab suka ci suna hira cike da nishaɗi. Arab bata jima ba ta bar su a nan ta kwanta tunda dai a gaje take. Tana shiga ko sauya kaya bata yi ba, ta hau lafiyar gado sai barci. Bata farka ba sai da gari ya waye. Lokacin ma Firdausi ke buga mata ƙofa. Hakan ne yasa ta tashi ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallan asuba, sannan ta saka riga da siket na Firdausi. Bayan ta gama shiryawa ta fito falo ta same ta tana zaune. A lokacin ma har Nafi'u ya tafi aiki abunsa. Sai yanzu auta kamar ma za sai yanzu auta kamar ma za a sake miki wani daren, ta yi magana tana kallanta. Ai ba za ki gane ba ne anti, yanzu ma wallahi barcin bai ishe ni ba, dan ma yunwa nake ji shi yasa na tashi. Tom, ga breakfast ɗinki a can. Ki je ki bari ma in yi wa Khalil ɗin wanka, ina dawowa ko? Firdausin ta yi magana tana miƙewa tare da wucewa ɗaki. Ita ma Arab ɗin ta miƙe ta koma kan dining. Tea ta haɗa ta sha da Irish da ƙwai. Bata ci bread ɗin ba tunda dai ba ta buƙatar sa. Bayan ta gama ta koma falo. Tana zama Firdausi ta fito ita ma. Zuwa ta yi ta zauna, Khalil yana bayanta tana ɗan girgiza shi tare da cewa, "Yauwa, wai Arab, yanzu kina nufin ma sai kin tafi wata ƙasa? Gaskiya ba zan goya miki bayan tafiyanki ba tunda dai ba kowa kika sani a can ba. Ke mace ce, sannan baki san yan can ɗin ya suke ba. Ki zaman ki anan, insha Allahu babu abun da zai same ki tunda dai ba za su zo neman ki nan ba. Dan Allah ki zauna ki bar tafiyan nan, hankali na zai fi kwanciya wallahi. Ita kanta inna ba za ta goyi bayan ki ba tunda dai Allah ya takaita wahala kin gudo, insha Allahu babu abun da zai faru ko." Anti, ni fa na yi niyan tafiyan nan, wallahi sai na tafi. Ke kike ganin kamar ma ba za su biyo ni ba. Yanzu kina ganin ma gidanmu ma ya gagare ni zuwa saboda su, wallahi ba mamaki ma za su iya biyo ni nan tunda dai ya san da ke a nan. Gaskiya hankali na zai fi kwanciya idan na tafi. Ke fa ba a saka ki kuma ba a hana ki. Abun da kika yi niyya shi kike yi. Amma idan za ki ji shawara ta auta, ki zauna a nan ko kuma ma mu yi magana ta fahimta a sama miki wani wurin ki zauna na ɗan wani lokacin. Ga wurin Goggo Samira can ma ya dace ma ki je, babu ma wanda zai neme ki a can wallahi. Waro idanuwa ta ce, "Tab, ƙauye, Allah ya kyauta. Ki bar ma wahalar da bakinki, na rantse ba zan zauna a ƙauye ba. Ki bar ni ma kawai dai in tafi inda na yi niyya. Dama ina son zuwa." Shikenan, Allah ya bada sa'a tunda dai ba kya jin magana. Amin, idan da gaske kike yi. Ni bari ma in fita, zan je in nemi biza in na gama komai a yau, dan ma ba zan ƙara kwana a gidan nan ba. Ta yi magana tana tashi ta yi ɗakin Firdausi. Hijabi ta ɗauko ta saka sannan ta fito. Ta nemi kuɗi a hannun Firdausin ta fice. Babu yanda ta iya Firdausi sai dai binta da idanuwa kawai da take, tunda ta san halinta, idan ta saka abu a ranta ba fasawa za ta yi ba. Sai ƙarfe 12 na rana sannan Arab ɗin ta dawo gida, komai ta kammala na tafiyanta. Jirgin su zai tashi da ƙarfe 9 na dare, shi yasa ma ta soma shirye-shiryen tafiyanta duk da ba komai take da shi ba, amma fitanta ta sayi kayan da za ta saka kafin nan ta isa can ƙasar. Ta sayi kayan da za ta sanya kamun ta isa can ƙasar da za ta je ta sake sayan wasu. Firdausi ta ce, "To yanzu wace ƙasa ce za ki je kenan?" Turkey zan fara wucewa, don can ma na fi sha'awar zuwa. To, daga can kuma sai ina, kuma sati nawa ma za ki ki dawo? Arab ta ce, "Tab, sati wallahi sai kin ganni anti Firdausi. Ni fa yanzu ma tunda na samu dama a tafin hannuna babu wanda ya isa ya hana ni rawan gaban hantsina. Ai ni ina jin wallahi na yi gaba kenan, sai dai kuma in rinka ma zuwa gaishe ku, domin dawowa na a yanzu zai yi wuya sai sanda ma na ga dama, don ma kaina. Ina da kuɗi a hannuna. So bana da wata matsala kuma." Ta yi magana tana gida a saman sofa da ke ɗakin. Har da ma ɗaura kafanta ɗaya kan ɗaya cikin gadara. Firdausi tsare ta ta yi da idanuwa tare da furta, "Kina kuwa da hankali Aisha? Wai wani irin hauka ne wannan? Ko an gaya miki rashin mafaɗi hauka ne ko kuma tsoron ki ake ji? Ya za a yi ki tafi can uwa duniya ki zauna bayan ma baki dawo?
Bayan ma baki da kowa a can. Bariki fa ba hauka ba ne, wallahi idan har ma baki natsu kin yi wa kanki nasiha ba, wata rana zaki yi nadama. Duniya tana ruɗanki Aisha, ruɗin duniya yasa ma kina son kauce hanya ko? Ko su 'yan barikin waɗanda suka rasa mafaɗi ba sa yin wannan rayuwar da kike yi. Sannan ita kanta innar da take goya miki baya, wallahi a nan dai ba za ta goyi bayan ki ba. Ki tafi wata uwa duniya ki zauna babu kowa naki, har ma ki manta, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dalla ya isa Anti Firdausi. Ba zai yiwu ki zauna kina gaya min magana tamkar ban san abin da ke min ciwo ba. Haka na zaɓi rayuwata kuma haka nake son yin ta. A bar ni in yi abin da na ga dama. Har ma kina wani haɗa ni ma da wani 'yar bariki? To ni an gaya miki ne su ne? To menene marabanki da su? Ye? Ai ban ga abin da ya raba ku da su ba, tunda ke ma kin kasa natsuwa wuri ɗaya, kina bin gari gari kina iskancin ki. Ba zan zuba miki idanuwa kina yin abin da kika ga dama ba a matsayina na 'yar uwanki. Dole ne in faɗa miki gaskiya domin akwai ranar da zaki yi nadama wata rana. Wallahi da idanuwanki sai kin zubar da hawaye saboda abin da kika aikata wa rayuwarki. Rayuwar mace kalilan ce, but ke kina wasa da damar ki wajen aikata abu mara kyau. Lokaci kaɗan zaki ga kin rasa ma komai naki, time ya kubce miki, tunda dai ba jiran kowa yake yi ba, sai dai kan a jira shi. Ni dai kan na riga na faɗa miki gaskiya, ki bi duniya a sannu kafin nan ta koya miki hankali. Firdausi ta yi magana cikin tsananin ɓacin rai wanda tunda take bata taɓa nuna hakan a kanta ba. Ita kuma hakan ne tunzura Arab a ganinta dan me za ta tasa ta a gaba kamar ma wata uwarta tana gaya mata magana sarranta. Rayuwarta ce, a batta ta yi yadda take so da ita. Don haka ma ta miƙe a fusace tana cewa dan na zauna a gidanki shi yasa kike gaya min magana san ranki. Wallahi ina ganin mutuncinki ne domin ke yayata ce. Da sai na gaya miki ke ma maganar da zaki kasa bacci. Baki isa ki hana ni abin da na niyan yi ba. Ko uwata ce sai dai ma ta zura min idanuwa bare ke. Ta ja dogon tsaki ta wuce zuwa ɗakin Firdausin don ɗaukan jakar kayanta. Har ga Allah ran Firdausin ya yi matuƙar ɓaci sosai, ranta ya sosu matuƙa. Kamar Arab ƙanƙanuwa da ita ƙaramar ƙanwanta nawa nawa ma, ƙaramar ƙanwarsu ma ta nawa ma, amma ta zauna tana gaya mata magana haka. Ba ta taɓa tunanin rashin kunyar nata ya kai intaha ba sai a yanzu. Tabbas ba don ta kai zuciyarta nesa ba, babu abin da zai sa ba ta yi mata mugun duka ba. Amma kuma hakan ba shine ma mafita ba, ta ƙyale ta kawai ta je ta yi duk abin ma da za ta yi. Kamar yadda ta faɗa ne, rayuwarta ce, dole ne ta a barta duniya ta koya mata hankali. Shi yasa ma bata hana ta tafiya ba, tana ganin ta ta fice a gidan ba tare da ta ƙara ce mata uffan ba. Lallai Arab ta yi nisar da ba ta jin kira, bata san ma mai take nema a duniyar ba da har ma ta fetsare kafafuwanta haka. Ba ta da sauran kuma wani zance da za ta yi da ita, gaba ɗaya wunin ranar a ɓace ranta yake. Haka ita ma Arab ɗin, domin wucewa hotel ta yi ta kama ɗaki a can, sannan ta kira Zara ta zayyane mata yadda suka yi da Firdausi. Ita kanta Zara bata ji daɗin abin da ta yi ba, ta nuna mata rashin dacewar hakan domin Firdausi yayarsu ce ba sa'ar wasan su ba ne. Bai kamata ta yi mata rashin kunya har haka ba, kuma ta roƙe ta ta koma ta bata haƙuri. Amma fur Arab ta ce wallahi ba za ta koma ba, sai dai duk abin da za ta yi ta yi. Lallai Arab ba kya da mutunci wallahi, shikenan ke kika sani. Ni dai kan idan ma kin tashi tafiya ki kira ni mu yi sallama, zan sanar da anti Ummu ma tunda da yanzu muna school. Ok, ta faɗa taƙaice tana kashe wayanta, domin har yanzu ranta a ɓace yake, ga kuma Zara ta ƙara tunzura ta, shi yasa ma ita ma haushinta take ji. Daga nan kwanciya ta yi ta sha barcinta, wunin ranar a kwance ta wuni, sallah kawai yake tayar da ita, sai kuma abincin da za ta ci. Karfe 8 ta gama wanka ta shirya cikin riga da wando masu kyau, wandon jeans ne blue color pencil, sai t-shirt mai sauƙin nauyi ga taushi, kalar ruwan goro wanda ya saukar mata har zuwa cinyoyinta. Wuyanta faffaɗa ne don ma har ya zame mata. Har zame mata yake yi ana kallon kalan brazier da ta saka. Sai ta tufke gashin kanta tare da yin rolling da veil sky blue. Ta saka flash cover shoe baki, ta yi kyau sosai. Duk da ma bata yi wani kwalliya ba, amma kan ta saka tozali a lumtsatsun idanuwanta tare da lipstick mai sheƙi. Ko kaɗan babu wata walwala akan kyakkyawar fuskar nata. A haka ta kira Zara sama-sama suka yi sallama har ma da Ummu, sannan ta kashe wayanta gaba ɗaya ta saka aljihu, ta ɗauki jakarta ta fice. Kai tsaye filin jirgi ta wuce a keke nape, lokacin saura mintuna jirgin ma ya ɗaga, shi yasa ma jira kaɗan ta yi aka kira su suka shiga, yayin da jirgin nasu kuma ta ɗaga daga sararin samaniya. A haka bayan kwana Ɗaya da tafiyan Arab ne sannan Zara ta sanar da Inna abin da ke faruwa. Aiko ta yi faɗa sosai a cewarta, har wannan abun yana faruwa amma su kasa sanar mata sai daga baya. Wannan wani irin iskanci ne. Ita Arab ɗin dan ubanta wa take da shi a can da za ta ce za ta zauna a can? Duk wannan laifinki ne, tunda dai dan ubanki kin san ma mai yake faruwa amma kika kasa sanar min. Wallahi idan wani abu ya same ta ranki zai mummunan ɓaci. Ita ma Firdausin zan kira in ci mata mutunci tunda duk da haɗin bakin ku kun kasa sanar min sai yanzu. Zara ta ce kai inna, wallahi babu ruwan anti Firdausi a ciki, domin har faɗa suka yi da Arab akan tafiyar. But kin san halinta, ba ta jin magana, ba za ta saurari kowa ba, wai tana jin tsoron zama su zo su kama ta. Su kama ubansu, wallahi ban ga uban da ya isa ya taɓa min ‘yata ba idan ma har ina raye. Ko sama da ƙasa za ta haɗe ba su isa su taɓa ta ba tunda dai ba su gaji mutunci ba. Allah ya isa tsakaninmu da su, sun mayar min da yarinya ƙaramar bazawara. Ai da ta tsaya ma mu gani, idan ma barazanar su ma zai iya yin tasiri. Daidai da su nake, ko da ma suna ganin sun fi mu kuɗi, amma a haka za mu yi shari'a da su. Ba su isa su wulaƙanta min ya ba, dama dan wani burin su ma suka aure ta. Ai da ba ta tsaya. Ai da ta tsaya da mun tona musu asiri, billahi lazi. In ga ma yadda za su yi su taɓa ta. Muna nan da su, za mu ga mai zai faru, duk sai ma na yi maganin matsiyata. Surfa bala'i kawai inna take har ma da kumfar bakin. Babu wanda ya dakatar da ita domin dai sun san halinta ƙwarai da gaske. Bayan Zara ce ta wayan Zara ce ta soma ƙara a lokacin da suna a tare. Tana kusa da Ummu ne shi yasa ma ta ɗauka, tana kallon wayan da mamaki tare da cewa kishiyar Arab ce take ta kiranta fa. Kishiyar Arab ce take ta kiranta. Jin hakan ne innan ta yi shiru da ɗan faɗan da take, ta ce miƙo min wayan in ji da uban me ta zo kuma. Idan ana jin tsoron su ne shine ma za su kama mutane iskanci. Ɗaukar wayan ta yi ta kara a kunne, jira take yi ƙiris ta fara surfa bala'i, sai dai kuma jin Jamima ta yi sallama yasa ta amsa mata a daƙile tana ƙara kumbure fuska. Daga can Jamima jin kamar ma ba muryan Zara ba sai ta ce da Zara nake magana? A'a, da uwarta kike magana. Ba ta kusa shi yasa na ɗauki wayan. Cikin fara'a Jamima ta ce ayya ashe mama ne, ban gane muryan ba ne wallahi, ina wuni lafiya, ta amsa a taƙaice cike da fushi. Jin hakan ne yasa Jamiman ta sha jinin jikinta, ko ba a faɗa mata ba zai yi wuya Arab bata koma gida ba, duk da mutanen da suke tsaron gidan sun tabbatar musu bata zo ba har yanzu, amma dan ta gaskata shi yasa ta ce inna dama akan maganar Aisha ne na kira ki inji, yau kwana 3 kenan ba mu ganta ba. Ba ku ganta ba kamar ya? Ban gane me kike nufi ba. Ita ma innan ta yi maganar tamkar ma bata san komai ba. Eh, ina nufin tunda ta fita akan za ta je supermarket to har yanzu dai shiru bata dawo ba. Hankalinmu ya yi matuƙar tashi shi yasa na ce ma bari in kira ki in ji ko za ta zo nan ne. Inna ta ce amma ku neme ta har kwana 3 ma ku rasa ma ku kasa sanar mana sai yanzu. Wannan wace irin rayuwa ce? Ya za a yarinya ta taɓata kwana 3 ba ku ganta ba amma ku kasa sanarwa sai yanzu. Cikin lallami Jamima ta ce kenan dai bata zo ba kenan ko? Bata zo ba. Mu ma nan muna zura idanuwa mu ganta tunda dai na dawo bata zo ba. Bata zo ta ganni ba. Wayanta kuma a kashe bare ma mu san lafiya. Sai kuma ta saka salati tare da cewa ina Arab ta je da za a neme ta a rasa. Kuma ma har yanzu ma kuna nufin ma bata dawo ba kenan. Murmushin yaƙe Jamima ta saki tana cewa ki kwantar da hankalinki, na san ma ba wani abun ba ne ya faru. Insha Allahu za ta dawo, za mu neme ta a nan, maybe ma ta wuce wani wajen ne. Kamar ya? Kina nufin in bar yarinyan tawa kwana 3 bata dawo ba a ce min babu lafiya? Ina hankalina kuma zai kwanta? Dan Allah idan ma akwai abun da ke faruwa ne ku sanar min. Haba haba mama, babu komai wallahi. Yanzu haka ta bi mijinmu ne tafiyan da ya ina ga. Dan na ji dama ya ce zai tafi da ita. Ni kuma bana gida ban sani ba sai yau ma na dawo aka ce min wai bata nan. Amma zan kira shi in ji ko lafiya? To shikenan, Allah ya sa lafiya dan. Idan suna tare dan Allah sai ki kira ki faɗa min. Jamima tana murmushi ta ce Tom zan kira insha Allahu. A gaishe da su Ummu Kulsum. Za su ji. Daga haka suka yi sallama ta ajiye wayan tare da furta matsiyaciyar mata. Jibi yadda take magana tamkar mutuniyar keke. Idan da a ce ba mu san inda take ba ne ma haka za su rufe min baki. In saki baki a nan suna salwantar min da ya. Son kuɗi yana son ma ya kai ni ya baro. Gwara ma in ɗauki mataki tun yanzu. Sai ta kalli Ummun ta ce Ummu Kulsum ɗauko min jakana da gelena kiga. Yanzu zan je in yi maganin matsiyata. Gwara ma haɗa su da malami ya rufe musu baki, idan ma ba haka ba ba za su bar neman ta ba. Allah ya rufa mana asiri tunda dai ta gudu. Allah ya riga ya ƙwace mu. Zara ta ce wallahi Jamiman ce ma take bani mamaki. Dama haka yawancin masu kuɗin nan suke. Kusan dukkaninsu Ba ta hanyar Allah suke samun kuɗin nan ba, bare ma su irin 'yan siyasa, babu abin da ba za su aikata ba. Ni wallahi na ƙara tsorata da rayuwar inna. Tsaki inna ta ja tana hararanta. An gaya miki a rayuwa babu na Allah ne? Ai komai akwai Allah, komai kuma akwai na Allah. Dan wannan ba ta yi dacen miji ba, wata rana za ta samu na Allah insha Allah. Ba ko ina ake taruwa ake zama guda ba. Kuma ma gidan nan daren daren muna nan zaune, babu matsiyacin da zai kore mu, mun ci dubu sai ceto. Dariya Zaran ta yi da cewa inna kenan. To dama gida ai ya zama mallakin mu. Ni kar ma mu ƙara ma neman Arab ɗin, tunda dai mun san ma ba ta a wurin su. Haka ne, bari in je kar dare ya yi min a hanya. Sai ta miƙe ganin ummun ta kawo mata gelenta da jaka, ta amsa ta rataya tare da yafa gelen ta ce, na tafi, ku kula da gida. To inna, sai kin dawo. Ita kuma ta fice daga gidan ta bar su a nan suna zantawa duk akan aurensu. Zara ta ce gwara ma in yi aure na in huta, domin komai ya soma isa ta wallahi. Ai na gode Allah da ban ba ma Alhaji Abubakar dama ba, gwara ma da na tsaya akan Haidar ɗin, tunda dai mun san ma halin juna, kar ma ta san kar ta riga ta san gar zuwa jibin nan insha Allahu zai turo. Ummu ta ce to ai matsala ma ba turowan ba ne. Kin san yanzu babu baba, waye zai amsar mana aure, tunda dai kin ga ni ma Anwar ya ce zai turo. Haka ne wallahi, amma bari in ta dawo, na san ma za ta san ma yadda za a yi. Ko makota ma za su amsar mana, tunda komai idan da kuɗi ana iya yi. Duk dai hiran ne ya ɗauke musu hankali, suka ci gaba da tattaunawa tsakankaninsu. Sai daga baya suka shiga kicin don ɗaura abincin dare, tunda da yawa yamma ta yi. A ƙasar Turkiyya kuwa, tunda suka isa Turkey, jirgin su ta sauka a birnin Istanbul. Ga Arab a Istanbul ana ta zazzare idanuwa, duk wayewanta sai ta zama baƙauyiya a wurin. Ta rasa ma ina za ta dosa, bare ma ta san ma mai ya kamata ta yi. Gashi kowa harkan gaban shi yake, babu wanda ma ya damu da ita. Ita ma wurin da ta ga ana hawa taxi ta nufa, ta tare ta ce ya kai ta hotel. Tunda suka hawa hanya take ta kallon titi sai murmushi take yi. Kasancewar dare ne ba wasu mutane a hanya, but ko ina haske tar tamkar rana. Bayan ya sauke ta sai kuma ta rasa ma yadda za ta yi ta biya shi kuɗin shi. Bayani ta yi masa kasancewar ba ta canza kuɗi ba, da kuɗin Najeriya ne a hannunta. Mutumin ne ya faɗa mata ai tun a can airport ɗin za ta samu inda ake canza kuɗi, sai dai su koma inda za ta biya shi, sai ya nuna mata yadda za a yi. Hakan ne yasa Arab ta hau motan ya juya da ita, duk da akwai isasshen kuɗi a hannunta tunda ta ciro su tun a Najeriya, but sai da ma ta ƙara ta canza wadatacce wanda ma za su ishe ta. Bayan sun gama yawo ya dawo da ita hotel ɗin, ta biya shi kuɗinsa tare da yi mishi godiya, sannan ta shiga ciki ta buƙaci kama ɗakin. Bata sha wahala ba, ta yi ciki-ciki aka damƙa mata keys ɗin room 124. Hawa na biyu ne, a can ta samu ɗakin, ta shiga kuwa ciki tare da rufe ƙofa ta kunna globe. Falo ne da two bedroom, kowanne da toilet, sannan sai kitchen da bathroom a falo. Gaskiya tsarin ginin ya yi mata kyau, musamman ma da ta hangi wani corridor ta fito ta wajen. Sai ta ga baranda ne ana hangen mutanen waje har titi. Farin ciki ne duk ya cika ta, sai washe baki take. Yau ita ce a Turkey, ƙasar da tafi ƙauna a rayuwarta. She cannot describe the joy she feels in her heart. Komai normal ne a wurinta, duk da garin akwai sanyi sosai. Sai kankame jikinta take yi tana ta dariya. Ta ma ƙi ta shiga ciki. Kai lokaci fa bai ba, kina kuma ina ta kuma harɗewa. Ta ɓata lokacin a wurin before ta shige, saboda jin sanyi yana ratsa mata jiki har tayar mata ma da tsikar jiki yake. Rufe kofan wurin ta yi wanda ya kasance glass ne gaba ɗaya, ta zazzare curtain ɗin windows ɗin duk da wasu a rufe suke. Sai ta kunna duka globe ɗin nan da nan nan da nan ko ina yayi tarwatsa da haske tamkar rana. Bedroom ɗin ta wuce tare da tuɓe kayanta ta shiga wanka, ta ɗauko. Aƙalla ta ɗauki tsawon lokaci before ma ta fito tare da zura vest iya cinyoyinta. Sky blue ne mai two hand sirara. Falo ta wuce ta duba inda ake ajiye telefon. Ta kira number hotel ɗin ta yi odan abun da ta ga za ta iya ci. Bayan an kawo mata ta zauna a couch tare da kunna TV tana ci tana kallo. Ko da ta gama ta yi zamanta a wurin, kasancewar ta samu fim mai kyau. Sai daga baya ne ma ta tashi ta yi salloli da ake binta tare da ɗaukar wayanta. Sai dai kasancewar babu damar yin waya sai da SIM card.
Na nan, shi yasa ta ajiye ta dawo falo ta ci gaba da kallonta, tana lulluɓe da bargo tunda akwai sanyi sosai. A nan barci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Washe gari sai kusan ƙarfe 11 na safiya sannan ta farka, wanka ta yi, ta zura doguwar riga, sannan ta yi breakfast ta yi zamanta. Babu abin da take sai kallo, duk da tana son fita, amma kuma bata samu ta fita ba. Sai can yamma ta koma korido tana hangen mutane. A nan ta tsaya tana ta kalle-kalle kafin nan ta koma ciki. Lokacin an kira sallar magariba, shi yasa ta yi sallah sannan ta saka gele a kanta, kasancewar bata da abin da za ta rufe kanta da shi tunda dai akwai sanyi. Jakarta ta ɗauka ta fita waje. Kowa ya san Turkey akwai mazauna musulmai a ƙasar, domin ƙasar musulmai ne, musamman ma nan Istanbul, shi yasa babu wanda ya damu da shigar Arab dan an ganta da doguwar rigan abaya da gele. Yawanci idan ta gifta ma tana cin karo da mata da lullubinsu, suna saka ɗan kwali irin fatala ɗin nan, irin wanda zamanin kakanninmu ma suka yuzin da shi, yana da tsantsi, ko kuma su saka ɗan ƙaramin gele su rufe kansu sannan su ɗaure ta gaban wuyansu. Kowanne irin shiga ma suna yi, sai su saka ɗan kwalinsu. Akwai masu yawo da abaya, akwai masu yawo da riga da wando ƙanana, kowa dai yana yin rayuwarsa yadda yake so. Tamkar rana haka wajen yake, duk da ma kasancewar kusan ƙarfe 8 na dare ne a lokacin, har wasu masallatan sun soma kiran sallan isha'i, kuma babu yawan mutane a wajen, amma hakan bai hana kowa harkan gabansa ba. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato ku biyo ni ko?